Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce naku Fatima Ansari, masu Fatima Ansari Foundation, muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. To, yau za ku ga bayaninmu zai yi saɓani akan abin da muka saba muku bayani kullum. Dama bayananmu kullum muna yi akan kansa kansa. To yau dai tunda Ramadan ya gabato, Ramadan next week, in Allah ya sa muna gani, Allah ya sa muna da rai. To abin shine muke so mu yi bayani akan yadda azumi yake health wise, medically kenan. To da Allah ina so ina neman afuwa, wani lokaci za ku ji ana turanci da yawa, wata kalmar ce bayan da za a fassara ta da Hausa. Medical word ce, to amma dai insha Allah za a yi ƙoƙari a yi yanda kowa zai fahimta. Shi yanda azumi yake. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya wajabta mana azumi don mu samu taƙawa, abinda Allah ya ce kenan, saboda nafs ɗinmu ya tsarkaka. Ko ba haka ba ne? Nafs ɗinmu ya tsarkaka. To medically ma jiki ya tsarkaka ne. Bayan la'allakum tattaqun ya ce ko, to medically ma jikin yana tsarkaka. By the time za a fara azumi a zo a gama azumi, to jikinka duk wani tanki ya zube. Kamar a ce mota ne ka kai ta service. To wannan baƙin man, juyen baƙin mai. To haka azumi yake a gurin medically. Saboda jiki an reforming jiki, jiki ya dawo sabo. Duk abin da aka yi shekara guda ana ta jibgawa jiki, ana ta jibgawa jiki, to shekara guda sai a ce wa'annan injin a je ya huta. Kamar a ce mai injin ɗin markaɗe ne ko injin ɗin niƙa, kullum ana niƙa, kullum ana niƙa, sai a ce bari a bar shi for some days, a bari ya huta. To haka azumi yake a jikinmu. Medically nake magana, ina bayani abin da ya shafi lafiyarmu. To me abinci, Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci abinci saboda ɗan adam in ya ci abinci zai rayu. Ɗan adam in ya ci abinci zai samu lafiya. Akwai nau'ikan abinci kala biyar, wannan classification of abincin nau'ika biyar: carbohydrate, protein, duka waɗannan dai ba sai na yi bayanin su ba, ina ji duk mun gane su ko? Protein wannan su carbohydrate su ne su hatsi da muke ci, protein su ne su nama da su ƙwai da muke ci. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara mana jiki da rayuwarmu inda duk abin da ya shiga bakinmu, duk abin da ya shiga bakinmu akwai class ɗin shi. Ko ya taimake mu ne ko ya cutar da mu. Kuma digestion da yake farawa akwai metabolism. Metabolism shine yanayin da abinci yake narkewa. Pipe Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta a jikin wannan pipe ɗin ƙwaya ɗaya ne daga baki zuwa dubura. Amma akwai stage, ko ina akwai yanda yake amfani, ko ina akwai sunan shi. Akwai daga baki bututun kamar yadda na faɗa ƙwalli ɗaya ne. Daga nan zuwa nan shine esophagus. Sannan nan akwai wani murfi, sphincter, kamar yadda bayan gida, kamar yadda duburanmu take a nannaɗe wannan murfin, to haka murfin nan yake, ana kiran shi da sphincter. In abinci ya zo nan sai buɗewa yake yi, pipe ɗin sai ya buɗe sai ya shiga ciki. In ya shiga ciki sai ya gangaro ya shigo ciki kenan. Stomach kenan, daga esophagus sai stomach. Ina fata muna fahimta, dama na ce ba komai ba ne za a iya fassara. To stomach ɗin nan shine timbi, a nan ne matattaran abincin yake. To daga timbi sai small intestine, ƙaramin hanji kenan, wanda a nannaɗe yake, a nannaɗe, a nannaɗe yake. Sannan large intestine. Large intestine ɗin nan kuma ya kasu kashi uku. Akwai transverse wanda haka yake a kwance, akwai descending wanda ya yi sama, akwai ascending wanda ya gangaro ƙasa. To haka sannan in ya gangaro ƙasa akwai cecum, sannan anus. Ina fata muna ganewa, mu ɗan yi haƙuri saboda wani abun ba yi da fassara. To haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci abun. Sannan Water absorption, sannan water absorption. To nan pipe ɗin ƙwalli ɗaya abinci yake fita ta inda ya shiga ta nan yake zai shiga ta nan ya fita ta ƙasa. To ya za a yi a ce abincin ana samun nau'ikan kamar ya ake yake zama mana magani, ya ake amfanuwa? To wannan amfanuwan shine through absorption. Kowane stage, ko ina yake akwai absorption, wato subhanallah, absorption, ya zan ce absorption ne shine yanda yake shiga jiki yawa, yanda yake na so ya shiga jiki daga wannan pipe ɗin, ya yake na so ya shiga jiki. Da farko tukunna akwai process ɗin chewing wanda is very important. In ka sa abinci a baki, haƙoranmu da muke gani suna fasa abinci. To bayan haƙori akwai enzyme. Wannan enzyme ɗin akwai wanda ake kiran shi ptyalin. Wannan ptyalin ɗin shine yake narka abincin, zai haɗa da salivary da saliva, wato yawu, su narka. Wannan enzyme ɗin, ptyalin ɗin, shine yake acting a kansu, yake breaking, wato yake daɗa narkarwa kafin abincin ya gangara. So subhanallah, chewing ɗin nan da ake na abinci is very important. Daga nan ake iya fara samun abin da ake so abincin a tura shi inda ake so. Zan ba mu misali kamar masu shan juice ko smoothie na fruit. Juice ko smoothie ba da nutritional value ko kuma abin da ake samu a jikin wannan na fruit ɗin ba yawa gaskiya. In za ka yi smoothie, abin da ake nufi da smoothie shine a niƙa, kamar a ce mangwaro, a niƙa shi, a tace, a sha. Akwai bambancin smoothie da juice. Shi smoothie yana da kauri. To wannan smoothie ɗin da ake yi, in aka niƙa shi aka sha shi, value ɗin ko kuma abin da za a samu bai kai wanda za ka yi fruit salad ka ci ba. Idan aka yi fruit salad, a nan ne ake samu complete value ko kuma complete nutrient ɗin, duk abin da ake so a samu na amfani daga jikin wannan 'ya'yan itatuttukan fruit ɗin, to shine zai je maka gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ka tauna. Duk inda aka ce maka abinci za ka tauna, to wannan enzymes ɗin, wato enzymes ɗin su ne sinadarin da suke narkar da abinci, kaga sun shigo ciki. Amma idan ka sha juice, wannan sha ne ba taunawa ba ne, to kaga sun tafi. So wannan value ɗin da za a samu na taunawa, kaga an missing wannan, an missing wannan. To kamar yadda na yi magana, yanzu za mu ɗan ɗauki lokaci muna ta bayani a kai. Insha Allah nan za mu tsaya, sai a shiri na gaba za mu ci gaba insha Allah.